Oh, to, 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 in ji mai tallan totuwa.
Mahaukata. Aminu Jita, me yake damun kwakwalwarka? A haka idan mutum ya ganka sai ya ganka kamar mutum, ashe butun butumi ne. Yanzu dan Abala ya karɓi shinkafa, ka zo kake faɗa, to ka fito da dangin ku mana. Abalan ya musu hanya su karɓa. Kai ka san Abala gwarzon namiji ne, wallahi, wallahi in ya riƙe ka sai hannunka ya karye, kuma na san har tashin alkiyoma hannun nan ba zai haɗu ba. Ka kiyaye mu. Kun fasa tara kuɗin nan, ina san trending kuke nema. Kai kuma Abala, ina gaya ma a matsayina na babarka, ka fita daga harkar J-Town. Bai ishe ka kallo ba, kururuwa ɗayan kamar ya sani. Nema yake yi trending. Ka kama ka kula shi. Yan fim, wannan fa abin da za mu haɗa kai ne a yi magana. Kai kuma Rarara, ga ka ga shugaban ƙasa. Ya kamata ka karɓa mana yanci fa a gurin wa'annan kwailayen yan daudin da suke takurawa rayuwarmu. A dalilin me? Ku je ku yi magana akan kisan da ake. Kai garin kama da ba a zaman lafiya, ba za ka karɓa wa garin ka yanci ba, sai dai ka hanga ka ga wannan mai kuɗi ka yi da shi. To wallahi wannan trending ɗin ba za ka samu ba.
Yanzu baiwar Allah, baiwar Allah, yanzu saboda Allah da Annabi, a matsayinki na uwa wanda in na kalli fuskarki wallahi na san kin haife ni. Wane ne baki irin wannan gurguwar shawarin cewa ki zo ki shiga sabgar mu? Habarin ki ya daɗe. A matsayinki na uwa wanda kusan sa'o'inki da dama da ke masana'antar Kannywood Allah ya ɗauki rayuwarsu. Su Baba da So, su Aisha ɗan Kano da sauransu su ne sa'o'inki. Yau duka Allah ya karɓi rayuwarsu, sun tafi cikin aminci. Duk irin wannan shirman da yarantan baka ganin sa a ciki. Muna musu addu'an Allah ya ji kansu ya gafarta musu, duk inda suka yi laifi Allah ya yafe musu. Amma yau gashi yaran da kike comedy da su, kuke kwana tare, yau su suka baki shawari saboda ki ɗaga musu account ɗinsu na TikTok saboda ana buƙatar ki trending. Kin san yanzu mu muna da wata charisma da wata ɗaukakar da mu he ka taɓa mu za ka yi suna wallahi. In mu ma muka taɓa ka za ka ɗaukaka. Sai suka baki shawari saboda su ɗaga account ɗinsu na TikTok, suka ce ki kafe su J-Town ki zage su. Ni ba sa'an yin ki ba ne. Kin girme ni, kin haife ni, ba sa'ata bace ki. Amma kin zo kina wannan zage-zagen, kuma idan nan fito in gaya wa mutane hakikanin wace ce ke, kice na ci mutuncin ki. Tunda kika je kika yi hira a gaban show, sai kika samu dama, sai kika ga kin yi ihu a can an kakkalla, sai kika ganin kamar ke wata mara kunya ce, kamar ke wata uwar ce, wata abace, ba kowa bace ki. Abin da muka sani shine kar ki shiga layin da ba naki ba. Mu da kika gan mu kamar yadda kika faɗa, na rantse miki da Allah mu tsinannu ne. Wallahi tsinannu ne mu, kar ki shiga sabgar mu. Ba mu da kai, ba mu da tarbiyya, bai ishe mu ba. Wallahi za mu iya gaya miki abin da in kika je bacci kika tuna za ki zabura ki tashi. Kuma mu kuma duk abin da wani zai gaya mana a duniya maimaici ne. Kalmar ba ta wuce a ce mana 'yan luwaɗi ko ɓarayi ko a ce ma ɗan damfara ko mai ci da addini ko tsinanne ko mai bakin iyaye. Wannan abubuwa ne da na daɗe da kafe kaina ina gaya wa kaina ni da kaina. Duk wannan abubuwan na gamsu na karɓe su. So in ka gayan ba zai damun ba, maimaici kai. Amma kin zauna kina ta zagi na, kina ta maganganu, ya kike haka? Watan azumi fa ake, yawa kike yi fa, yawa ne fa, ba fa daidai ba ne fa. Za ki nemi abincin ki ki ci kawai. Ba ki zo kawai saboda wani ya daga account ɗin shi na TikTok ya sa miki kyamara ya sa ki kika dinga wannan ɓanɓarmar. Ke kin san haukan mu kuwa? Mu fa ba mu da kai fa, ba ma jin bari fa. Mu fa yadda kika ce ba mu da tarbiyya, mu ba a kiran mu a ce ku bari, ku bari fa. Yawa ne da Allah, ki daina haka da Allah. Ke babba ce, kin girma. Ba zan zo in dinga zagin ki in faɗa abin da kika faɗa ba. In zan faɗa wallahi ba za ki iya bacci ba yau. Ba ni da mutunci, ban da kai, yawa kike da Allah. Haba baba. Ni faɗanki ne na cikin ki, ban wuce ki zane ni ki mun faɗa ba wallahi. Ban wuce ki zaunar da ni ki zane ni ki ce kar ka sake kuma in ji ba wallahi. Amma ki zo kina irin wannan. Sannan gaskiyar maganar da zan gaya miki, waɗanda suka baki shawarin ki zo ki kafe mu ko ki zo ki nemi faɗa da mu, wallahi tallahi wayo za su miki su ɗaga account ɗinsu na TikTok, account ɗinsu ya samu engagement. Wallahi ba za ki iya rigima da mu ba. Wallahi, wallahi ba za ki iya ba. Saboda ke akwai sauran mutunci a fuskar ki, mu kuma ba mu da mutunci. Akwai alamun kina da cikakken tarbiyya, ko ban sani ba ko kin samu tarbiyya zan ce ko ya Hausa take. Mu kuma billahi lazi ba wani zama muka yi a gaban iyayenmu ba, so tarbiyyar namu sama sama ne. Akwai ma wani nan a Jos, na ga yana ta ƙoƙarin sai mun kafe shi saboda ɗan shegiya da tsohon ɗan fim ne. Ya zo yanzu abin ya ƙi, ya buga ya buga ya dawo TikTok abin ya ƙi. Yanzu yana nan zaka ga ya je har biyan yan jaridu yake ana hirar shi, kuma da ni yake. In na gani ina ganewa in ta dariya. Shi babban burin shi da damuwar shi, ya za a yi Aminu J Town ya kafe shi a page ɗin shi mai albarka. Kun san ni page ina mai albarka ne. Babban damuwarsa shine ya za a yi in kafe shi a page ina mai albarka saboda ya samu ya suna.
To bari in gaya maka, na san ka kalla ka san da kai nake. Tsohon dan fim wanda ta kare masa. Nema yake yanzu ya zo ya trending da mu. In zaka shekara 1000 kana magana, ba za mu iya kafe ka ba. Eh, ka je mun ji tsoro. Eh, amma kai ka sani ai. Eh, mun ma wanda suka fika ma, amma dai kai ba za mu ma ba. Saboda a page ina mai albarka, page ina mai rahama, mai jin kai. Alkur'an ba zan iya kafe ka ba. Kana nan kana ta bin yan jaridu da waye. Ai ni ina jira a kafe ni ne, waye zai kafe ka? A kafe ka saboda ni? Ana kafa mutane masu kima, masu daraja, wanda an kafe su an san an kafa mutane. Kai mu kafe ka mu ce mun kafa wa? Shege da kiki. Kana nan sai bibiya har an ce mun kwanan nan, shekaran jiya ne ko jiya ne, yayi wani bidiyo yana maganan wai a kafe shi. Aka ce mun duk awa ɗaya zai kira yaran shi, ku duba mun page ɗin J-Town ya kafe ni. Haffa kiran waya yake a taimaka a duba masa na kafe shi, saboda ya san da na kafe shi wanda suka manta shi za su gan shi. A hirɗinka ba zan kafe ka ba. Da kanan har a tashi duniya ba za ka ganka a page ina ba. Wannan rigimar da kake so mini da kai, ni ba sa'an ka bane. So kake in kafe ka a dinga ho ko kuma irin ai wane ya kai J-Town ƙara kawai a fara tunawa da kai. A'a, ba za mu yi haka ba. Ka yi haƙuri, ka mai da wukar. Wallahi ba zan kafe ka ba. Eh, ba zan kafe sunan ka ma, ni ba zan kira ba. Ballantana ka samu abin da kake so, wallahi ba zan ba. In dai ta tsina kake so ɗaukakar ka da kimar ka ta dawo, Alkur'an a haka za ka mutu don ka ɗauko gangara. Fim dai ta ishe ka, ta daina yi da kai. Ka yi haƙuri ka zauna inda. Wai me yasa kai ba za ka karɓi ƙaddara ba ne? Ita fa ɗaukaka da kake gani lokaci ne. Akwai wanda suka fika shura, yau ta ajiye su kuma sun haƙura, sun karɓi dangana, sun yadda Allah ne ya sa yanzu ba lokacin su bane, lokacin wasu ne. Amma kai Allah ya dunkufe ka, ya ajiye ka waje ɗaya, ɗan dukununu. Ƙarshe yanzu ka ce kai baka yadda ba, sai ka ji shi ganyen ganyen wallahi ya wa zai kafe ka? Ba za mu kafe ka ba. Ka yi haƙuri don girman Allah, ka yi haƙuri, ka mai da wukar. Mu ba za mu yi faɗa da kai ba, don wallahi gawa ne kai. Mutum na fara faɗa da kai